Wannan bidiyon da zan samu ku, dan Allah, duk abin da zaka faɗa, ka faɗa alkhairi a cikin comment section, kar ka faɗi sharri.
Ba za ka samu wani a zamanin ka da kake rayuwa ba wallahi wanda ya so manzon Allah irin san da Shehu Ibrahim ya masa. Wallahi ba za ka samu ba. Mabiyin sunnan manzon Allah. Shehu Man Tijani yana cewa wallahi da mun ga Shehu Ibrahim ya fito daga masallaci da kafar dama, ya fara sa takalmi kafa hagu, ba za mu bi shi ba. Kullum muka kura mai ido, abin da hadisi ya faɗa manzon Allah ne, wallahi shi muka ga Shehu Ibrahim yana aikatawa. Yace kai, ni wallahi ban taba ganin mutumin da yake bin manzon Allah da koyarwarsa da shiryarsa kamar Shehu Ibrahim Inyass ba. Wannan ya baka dama don wani ya tara gashi ya zo ya ƙi yin sallah ka ce Shehu Ibrahim ne koyar da wannan? Idan wannan ne, idan ka kalli littattafansa ba za ka ga wannan aƙidar ba. Idan ma wani ya zo ya yi maka ƙarya ya ce shi ya koyar, ɓoyewa ake, ka ce to tsaya yanzu mu duba mu ga malaman da suka rayu tare da shi, irin su Shehu Muhammad Mahmud Salgadin nan, irin su Shehu Man Tijani na 'yan mota. A duba tarihin rayuwarsu a ga akwai ran da suka daina yin sallah. Shi a duba tarihin rayuwarsa a gani ya daina sallah. Bari tarihi ya rubuta cewa a dalilin aikin da za a yi masa aka ce zai daina sallah, za a yi mai allurar bacci ya wasu kwanaki, ya ce abin masa cutarsa, in dai sai an mai allura bai yi sallah ba. Wani daga cikin malamai yana gaya mana, ya ce wallahi yakan sauko daga jirgi, yana sakkowa daga jirgi ya tambaya ina ne alƙiblar wannan gari, ana nuna masa da alolarsa, zai ce a tada su ayi kama. Yace wallahi mun sha bin Shehu Ibrahim sallah ba mu da alola saboda kwarjini, kada mu ce ba mu da alola i mana fada, sai daga baya mu je mu alolan mu sake sallah mu ta istighfari, saboda yanda yake kula da sallah a rayuwarsa. Ba mu taba ganin azumi ya zo ya wasa da shi ba. Yaya ne wa'ansu mutane za su bayyana suna nasabta kansu zuwa ga wannan bawan Allah, amma a zalunce shi, a koya wa wasu bayi zaginsa da ci masa mutunci, har a nuna wa mutane ma wai kiyayyen wannan bawan Allah ita ce bin addinin manzon Allah? Wannan zalunci ne mafi girma da al'ummar wannan zamani suke wannan bawan Allah. Ya barranta ko kaɗan, bai san wannan aƙida ba, bai koyar da ita ba. Abinda ilimi ya sani, Shehu Ibrahim sufi ne, kuma yana magana da harshe na haƙiƙa irin yadda kowane arifi masanin Allah yake magana da harshen haƙiƙa. Abinda ake nufi da harshen haƙiƙa, maganar da in an faɗe ta sai an zo an ma bayani zaka gane me ake nufi. Malami daga cikin malamai yana buga misali da wani wali daga cikin tarihin da aka rubuta nasa cewa yayi sujjada ga Allah sai da ya shekara 40 bai dago ba. Sai yake cewa kun ji kafiri zindiki baya yin sallah. To mutumin da ya sujjada ya shekara 40 bai dago ba, ai ba azhar ba la'asar ba magariba ba isha ta wannan shekara 40 din, kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Mabiyan suka ce kafiri ne. Abin tambayar shine, shin wannan malami ya je ya tambayi masana Allah in suka ce sujjada suna nufin irin wannan ta dora goshi a ƙasa? Suna da yaruka wanda suke yin amfani da shi, wanda idan ba layin su ka bi ba, ba za ka sani ba. Wanda kuma wannan hatta a rayuwar mu ta yau da kullum, duk wanda yanzu ya tafi ƙofar ruwa ya ce ina neman ruwaya, idan ɗalibin hadisi ya ji shi sai ya ce a nan za ka samu ruwaya? Ruwaya ai sai a littattafan hadisi za a same ta. Sai a ce masa a ruwaya ana nufin mai gyaran fitila a jikin mota ko a babur. Ƴan uwa, ba haka ba ne? Amma wannan yarukan da muke amfani da su, wanda kowane fanni sun keɓanta da su, to su ma masana Allah suna da zaurancen su da suke amfani da shi. Sai a je a ɗebo a littattafan su a dinga gaya mutane. Wannan sai ya haifar da zagi da cin mutunci ga waliyan Allah, wanda sun fi ka tsoron Allah, sun fi ka sanin Allah, sun fi ka sanin ya ake biyayya ga Annabi Muhammad. Saboda ƙaunarsu da Allah da manzon Allah suka daina komai, suka tare kansu, kawai bautar Allah suke. Amma kai kullum kana hanyar nema, neman ma haramun kake ci, halal kake ci ba a sani ba. Baka mu'amala da ilimi, ba ruwanka da ibada, amma bakinka ya iya zagin waliyan Allah tsarkakakku. Wallahi duk wanda aka gina wannan tunanin akan sa an cuce shi, kuma ranar alkiyama Allah sai ya tsayar da shi game da abin da yawa wa'annan bayin.
Dan Allah masu ilimin cikin mu, ku ƙara mana ilimi tattare da wannan bayani. Duk wanda ya san rai kuma Allah yana ganin sa. Allah ya samu dace.